A ranar 20 ga Maris 1970 aka yi bikin naɗin Mr. Fombat a matsayin Bangon Jos. Jama'a, barkanmu da sake saduwa cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. Domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne, wato 20 ga watan Maris na shekarar 1970, aka yi bikin naɗin Mr. Fombat a matsayin Bangon Jos na uku. An da haife shi ne a shekarar 1935 a gundumar Rock da ke jihar Plateau ta yanzu. Ya yi makarantar elementary ta Riyom daga 1945 zuwa 1948. Sannan ya tafi Pankshin Central School daga 1948 zuwa 1950. Daga nan ya shiga makarantar Middle ta Kuru daga 1950 zuwa 1952. A shekarar 1953 aka naɗa shi hakimin Rob. A shekarar 1958 kuma ya zama sakatare na ƙaramar hukumar Jos. A rana irin ta yau kuma, wato 20 ga watan Maris na shekarar 1970, gwamnan mulkin soji na jihar Benue Plateau, muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda J.D. Gomwalk, ya miƙa masa sandan girma da takardar naɗi da kuma littafin Bible. An gudanar da wannan taron ne a filin Polo na Jos da rana tsaka. Gwamnonin mulkin soji na jihohin Lagos, Arewa ta Tsakiya, Arewa maso Gabas, Arewa maso Yamma da Kwara su ne suka halarci taron tare da kwamishinonin tarayya da sarakuna da fiye da mutane 10,000. Hakimin Jal, Dagom Jal, shi ne ya naɗa Mr. Fombat rawanin sarauta, yayin da gwamna da wakilin Jos, Alhaji Ali Kazaure, suka sa masa alkibba. A jawabinsa, gwamnan ya ji hankalin Mr. Fombat cewa sarauta a Najeriya na fuskantar ƙalubalen sauye-sauyen zamani, balle kuma a Jos, wacce take 'yar ƙaramin Najeriya ce. Da haka ya shawarci Mr. Fombat da ya tabbatar da adalci wurin tafiyar da mulki tsakanin ƙabilu mabambanta, musamman ma Igbo da suka fara dawowa bayan kammala yaƙin Biafra. Daga nan Mr. Fombat ya shiga al'amuran mulki gadan-gadan. Shekarar 1979 gwamnatin tarayya ta bashi lambar girma ta Commander of the Order of the Niger, CON. Shekarar 1983 kuma ta bashi lambar girma ta Commander of the Order of the Federal Republic, CFR. Haka kuma ya samu digirin girmamawa daga Jami'ar Jos a 1979 da Jami'ar Jihar Bendel da ke Ekpoma a shekarar 1986. Mai girma da Dr. Fombat, CON, CFR, ya shafe shekaru 32 yana sarautar Bangon Jos zuwa lokacin da Allah ya karɓi ransa a Disamban shekara ta 2002 a wani asibiti da ke birnin London bayan fama da rashin lafiya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.